Allah ta'ala ce idan mace ta ji tsoro, wato ta samu kangarewa daga mijinta ko kuma kau da kai, mijinta zai kangare mata ko zai kau mata da kai. Allah ya ce babu laifi a gare su da miji da matan su yi sulhu, kuma sulhu a tsakaninsu. Allah ya ce wato sulhu alheri ne. Haka nan dai a cikin wato wannan aya ɗin dai Allah ta'ala ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Allah ta'ala ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kuka ji tsoron samun saɓani a tsakanin miji da mata, fab'athu hakaman min ahlihi, to ku turo mai yin hukunci ko wakili daga ɓangaren shi namijin, wa hakaman min ahliha, da kuma wani wakili daga ɓangaren matan. In yurida islahan, Allah ce in suna nufin gyara da kyautatawa, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai musu muwafaqa a tsakaninsu a samu daidaito. Inna Allaha kana aliman khabira. Lalle Allah ta'ala tabbata mai cikakken sani ne ko mai zurfin sani ne.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.